Yau gashi an yi na ina, an yi na Gini Bisau. Gini Bisau ɗin nan, daga ita sai Gambia sai Senegal, duk West Africa ne. Me yasa aka yi juyin mulki a Gini Bisau? Saboda an yi zaɓe, an yi murɗiyar zaɓe, sojoji suka anshi ƙasar. Juyin waina, wallahi haka Allah yake. To wallahi in ba ku gyara ba, ba ku yi abin da ya kamata kun tausaya wa mutane ba, wallahi ku juyin ƙosai zai muku ko juyin mashe. Ya kamata su sani, wallahi kuma Allah na iya sanya ku, duk ikon da kuke gani, duk ƙarfin da kuke gani, duk takamar da kuke gani, wallahi Allah na iya muku gashin balangu, a ɗora ku akan takarda ku ta ɗiga illa masha Allah. To wallahi adalci shine mafitar ku. Duk wani shugaba da ke zalunci ya kamata ya zamanto shugaban ƙasar Najeriya zamanto darasi a gare shi. Lokacin da aka ji mulkin Nijar shekara ta 2023, bayan an yi nan aka yi na Mali, bayan an yi nan aka yi na Burkina Faso. To wallahi duk wani shugaba ya sa ma kanshi natsuwa, ya san cewa duk abin da zai tabbatar da mulkin ka adalci ne. Wannan magana da Shehu Abdullahi Dan Fodiyo yake cewa al'adalu asasul mulk, adalci shine tushen mulki. Shugaba ya adalci. Wallahi in shugaba bai adalci ba, duk duniya irin da nasa ce sai Allah ya karya shi. Wallahi in shugaba ya yi adalci, in duk duniya makiyansa ne, Allah sai ya bashi nasara. So da haka ya kamata shugabanni su sani, murɗa zaɓe, a'a, zaluntar mutane, a'a, danniya akan mutane, a'a, barin mutane da yunwa, a'a, barin mutane ba tsaro, wallahi azim Allah bai kyala wannan. In ya baka, wa umli lahum inna kaidi, ya baka ɗan lokaci ne kankani, wallahi ka gyara. Wallahi ya kamata shugabanni musamman na Najeriya wallahi su gyara. Sanda aka yi shugabancin Nijar, aka ji mulki, cewa aka yi an kore shi daga ECOWAS. Ya ce ya yadda ba komai shi kadai. Ana nan Mali ta biyu, ana nan Burkina Faso ta biyu, yau ga Gini Bisau ta biyu. To ya kamata shugabanni su san wannan guguwar da ta taso shigen Rabiul Arab ce. Abinda ya ci doma, in ji Bahaushe, baya barin awai. Adalci wallahi shi zai sa shugabannin nan su tabbata. Tun lokaci bai kure mu shugabannin Najeriya ba, wallahi su dube mu mu talakawansu da idan rahama, su dube mu da idan adalci, su kyautata mana kamin Allah ya juya musu baya. Wannan lokacin da Allah ke ba su, Allah na son su gyara ne, Allah na son su da rahama ne, Allah na son su gyara kurakuran da suka yi ne, ba maganganun banza da zaka ji wasu suna yi wai don suna kan kujera ba. Akwai wani shugaba da na ji shekaran jiya, wani minista, jiya ne ko jiya, yana magana, wai yana cewa sulhu ko kuma ƙoƙarin da ake so a taimaki jihar Zamfara, wanda gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare da ministan tsaro babba Alhaji Badaru Abubakar ne ko suka yi, in ba a sa shi a ciki ba aikin banza ne, wannan tattaunawan tsaron ba za ta amfana ba. Kana shugaba ka faɗi wannan? Ai ina ce in kana shugaba ya kamata duk abin da zai zama ci gaban mutanenka shine abin son ka fiye da kanka. Amma wani shugaba ne ke faɗin wannan, in ba shi ba za a samu nasara ba. To kai kuma awa? In Allah ya tashi iko, shi fa Allah ba ma fa wai juyin mulki Allah fa yake ba, shi juyin duniyar yake gaba ɗaya. Zai juyin rai ne. Rai kake takama da shi dai haka ke numfashi ko? To sai ya juyin ran ya zama baka, sai kuma ka yaya? Wallahi ya kamata shugabanni su tunanin wannan. Wallahi su karanta, nemi malamai su fassara musu faja'alna aliyaha safilaha, muka ɗauki gari muka mai da ƙasan garin ya zama sama, saman ya zama ƙasa. Juyin waina, wallahi haka Allah yake. To wallahi in ba ku gyara ba, ba ku yi abin da ya kamata kun tausaya wa mutane ba, wallahi ku juyin ƙosai zai muku ko juyin mashe. Ya kamata su sani, wallahi kuma Allah na iya sanya ku, duk ikon da kuke gani, duk ƙarfin da kuke gani, duk takamar da kuke gani, wallahi Allah na iya muku gashin balangu, a ɗora ku akan takarda ku ta ɗiga illa masha Allah. To wallahi adalci shine mafitar ku.